وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu. Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi, kuma wanda ya bata babu mai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kuma lallai Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da mutanen gidan shi, annabin Allah ne, manzon Allah ne, Allah ya aiko shi da gaskiya. Bayan haka, yanzu da nake magana ɗin nan kusan ƙarfe 8 da mintuna ne kaɗan na daren Lahadi, wanda ya daidai da daren 9 ga watan Almuharram, daren Tasu'a kenan. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1425, daidai da 27 ga watan Fabrairu shekara ta 2004, 28 ga watan Fabrairu shekara ta 2004. Muna tsaye ne a anguwar da aka fi saninta da 'Yan Awaki, wadda ke yankin Muciya, Sabon Garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya, a ƙofar gidan ɗan uwanmu, amininmu, abokinmu, Alhaji Jamilu Isa Ɗan Sukunde. Muna yi mishi addu'a, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ji kan iyayen shi, Allah ya yaukaka dukiyar shi, ya saka albarka a cikin zuriyar shi. Jama'ar musulmi, ni mai wa'azi sunana Muhammad Awal Adam, an fi sani na da Abu Abdurrahman Al-Albani. A nan da nake tsaye anguwarmu ce, wadda galibin wannan anguwar ba ma yin wa'azi sai dai karantarwa, wato karatuttuka waɗanda kuke ji a kasusuwa, kamar karatuttukan da suka gabata da tsawon daɗewa, karatuttukan Sahihul Bukhari, tafsirin Alƙur'ani, karatun Aqidatu Sahiha wa karatun Aqidatu Tahawiyya, karatun littafin Sifatus Sala, karatun littafin Ahkamul Jana'iz, da littattafai makamantan haka da kuke ji galibi a anguwar nan muke yi. Wa'azi irin wannan da Bature yake kiran shi public lecture, wadda za a tara jama'a masu saurare da kabbara, yau ne karo na biyu da za mu yi kaɗai a tarihin wa'azinmu a anguwar nan. Ba za mu gushe ba, muna masu godiya ga al'ummar musulmi, musamman mutanen anguwan nan da suka haife mu, suka yi tarbiyyar mu, suka rene mu har zuwa wannan lokacin. Muna yi muku godiya, muna yi muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Daga cikinmu iyayenmu sun rasu anguwan nan, muna yi musu addu'a ta musamman Allah ya gafarta musu. Kamar ni mai magana, kusan shekara guda mahaifiyata ta rasu a anguwan nan, ne mata addu'a ta musamman Allah ya gafarta mata. Ba da daɗe wannan ba an yi mana mace-mace da yawa a anguwan nan. Mutuwa ta kurkusa ta kurkusa da aka yi wadda take daga farko-farko, akwai babban malamin Alkur'ani, Alarama Malam Habu ya rasu, mu ne mishi addu'a Allah ya yafe mishi. Ba da daɗewa ba Madakin Iya ya rasu, shi ma Allah ya gafarta mishi. Kusan kwanaki 4 ko 5 da suka wuce kuma wata dattijuwa uwarmu ita ma ta rasu, Hajiya Bazanfara, Allah ya gafarta mata. Da sauran waɗanda ba mu samu damar ambata sunayensu ba, kamar wani abokinmu ba da daɗewa bai rasu, Lawa Ayala, Allah ya gafarta mishi. Waɗannan mace-mace duk a anguwan nan aka yi su a cikin 'yan watanni 2 da suka wuce. To muna ta'aziyya ta musamman ga mutanen anguwan nan, muna yi muku ainihin addu'a ga waɗannan mamata, Allah ya gafarta musu, Allah ya ɗauki ranmu da imani. A yau Bahaushe ya ce ƙarshen tika-tika tik, yau ga Albani akan layinsu. An zo kusa, to yau azifatil azifa, ta kusa ta kusanto ke. To jama'ar musulmi, wannan wa'azin gaskiya wa'azi ne mai tarihi, domin wannan wa'azin asalin goron sallah ne da ya kamata shi kashe garin babbar sallah da kwana ɗaya ke. To amma ba a samu damar yin wannan wa'azin ba a wancan lokacin da ya kamata a yi shi, ba don komai ba saboda a daidai wannan lokacin na taho ne kadai in a gida, lokaci ya ƙure, muna cikin jarabawa a makaranta, don haka a gurguje ne ƙoƙari na koma. A wancan lokacin da a ce wannan wa'azin ya samu, taken wa'azin shine alamomin tashin alkiyama. To amma abin duk da Allah ya zaɓar mana alkhairi ne, ba mu samu damar yin wannan wa'azi ba sai yanzu da na sake dawowa wani takaitaccen hutu, wanda nan da 'yan kwanaki shi ma zan sake komawa. To sai aka yi ta wani ƙasar namu ana wata ga wata, wacce lacca ba a sami ida ita ba, sai kuma muka ji sarakunan ƙasar Hausa da 'yan bokoko sai suka haɗa kai, muka ji suka ce suna bikin jihadin Ɗan Fodiyo ya cika shekara 200, saboda Ɗan Fodiyo ya ainihin tsaye da jihadi a 1804 a cikin watan Oktoba. Wannan tarihin da 'yan boko suka buga da sarakunan gargajiya sai ya ba su shekara 200 da ƙaddamar da jihadin Ɗan Fodiyo. Sai suka yi ta sanarwa tun daga ainihin majalisar sarkin gargajiya ta Sokoto, wadda aka fi sani da Sarkin Musulmi Muhammadu Maccido, zuwa ga ainihin sarakuna har na nan ƙasar Zazzau, suna sanar da cewa suna murna, suna buki, suna addu'a, suna masu kai ziyara zuwa ga wasu makabartu saboda tuna yau shekara 200 da yin jihadin Ɗan Fodiyo. Ana ta hawa dawakai ana daba, ana hawa dawakai ana yin hawan daushe da dai wasu abubuwa makamantan haka. To tsoron kada 'yan bana bakwai matasa da waɗanda ba su san tarihin musulunci a ƙasar Hausa ba su ɗauki wannan ɗanyen aikin na sarakunan gargajiya da 'yan boko haka Ɗan Fodiyo ya wannan jihadin, sai muka haɗa wannan lacca muka sa mata "Jihadin Ɗan Fodiyo ba hawan daushe ba ne." Domin kada a yi kuskuren fahimtar cewa sa'ad da Ɗan Fodiyo ya ƙaddamar da jihadi, doki aka hau aka yi ta sukutun ana kewaye garuruka. Shikenan yara su ɗauka to su ma yanzu da aka yi haka sarakunan yanzu da 'yan boko sun yi jihadi kenan. Nan da wasu shekaru su ma yara da za su taso su hau doki suna kewaye gari Suna sukuwa zuwa makabartu, su dawo suna zufa, ce su ma sun yi jimamin jihadin da kakanninsu suka yi. Wannan shi ya sa muka ga idan muka yi shiru, to mun zalunci tarihi. Idan muka yi shiru, mun zalunci aiki nagari wanda Ɗan Fodiyo ya yi. Don haka muka tsayu domin ainihin mai wannan lacca. Wannan lacca doguwa ce, ta yi ta ƙare a yau, ta yi ba ta ƙare a yau ba, za mu faɗi sa'ad da za a zo a ci gaba, ko gobe ko wata rana daban. Amma dai abin da muke so ya shiga cikin tunaninka a yanzu da muka fara wannan lacca har zuwa sa'ad da za mu kammala ta shine, jihadin Ɗan Fodiyo ba hawan daushe ba ne. Me yiwuwa kai Bakano ne ko Bakatsine ne ko Basakkwace ne, a garin ku ba a hawan daushe. To ya kamata mu zage-zagen ƙasar Zazzau mu fassara maka. Hawan daushe na ɗaya daga cikin hawan sallah da sarakuna da masu mulki na ƙasar Zazzau da wasu ainihin ƙasashen Hausa suke yi. To shari'ar Musulunci, kamar da muka sha faɗi, ba ta hana da sallah al'umma su zo su bayyana wasu wasanni nasu na gargajiya waɗanda ba su saba wa shari'ar Musulunci ba. Bayan kuma saboda sahihin hadisi da ya zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce ranar sallah mutanen ƙasar Habasha suka kwaso masu da kibiyoyi da takubba da kayan yaƙi, suka shigo cikin masallacin Annabi suna wasan sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi ya tsaya yana kallo. Aisha ta zo wucewa, ya ga ta ne tana leƙowa. Annabi ya ce da ita, "Tashtahina tanzurina? Kina sha'awar ki kalla ne?" Ta ce, "Eh." Ta ce Annabi ya tsaye da ita a bayan shi, ta sako ainihin haɓarta ta ɗora akan kafaɗa shi ta baya, ta ne tana kallon ainihin waɗannan mutanen ƙasar Habasha, danginmu ne baƙaƙen fata, suna wasa irin na gargajiya a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai hana su ba, saboda a cikin wani hadisi da ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Nasa'i da isnadi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa kowace al'umma tana da idi, to mu ma wannan idin mu ne, ma'ana ranar shagalin mu ne. Da wannan, Bazazzagi kake ko Bakano, Bakatsine kake ko Bagobiri, Basakkwace ko Badauri, idan Allah ya kai mu sallah karama ko babba, in za a yi hawan sallah za ka iya sawo rigarka da jamfa da menene, ka hau doki ka tafi ainihin hawan sallah ko ka je kallo ko makamantan haka. Sai dai muna cewa mu a nan ƙasar Zaria akwai wata ƙarya da ake, sai a janye ta. An ce idan mace ta leƙo ta ga sarki ranar sallah, Allah ya gafarta mata. To wannan dangin mu zage-zage ƙarya ne, sai a janye. Amma hawan sallah dai in za a hau, ba za a yi wani abu da ya kece mutuncin shari'a ba. Wannan shari'a ta yi sassauci akan haka. To wannan na ɗaya daga cikin salon hawan sallah da ake a nan ƙasar Zazzau, ana kiran shi hawan daushe. A hau dawakai a ta gudu, ana sukuwa, ana nuna bajinta, ana farin ciki. To irin wannan hawan aka yi a mafi yawancin ƙasashen Hausa da umarnin Sarkin Musulmi Muhammadu Maccido, cewa kowane sarki ya fito ya yi shagali, ya ziyarci kaburbuka na kusa da shi, a yi addu'o'i saboda murnar ƙaddamar da jihadin Ɗan Fodiyo ya cika shekara 200. To mu yanzu abin da muke musu shine wannan ɗanyen aikin da shi Sarkin Musulmi ya sa aka yi, da kuma wannan ɗanyen aikin da su sarakunan ƙasar Hausa suka mara mishi baya aka yi, da ɗanyen aikin da 'yan bokoko suka ɗaura gindin aka yi. Waɗannan abubuwan su muke musu, domin wannan ɓarna ce, ɓatanci ne ga jihadin Shehu, sannan munana tarihin jihadin Shehu ne, sannan kuma lalata tarbiyyar 'ya'ya ce da kashe musu zuciya. Da kamata ya yi a ce a lokaci irin wannan, in ma har za a yi tunanin jihadin Shehu, a zo a dubi wasu shawarwari waɗanda za mu zo mu gabatar da su a ƙarshen wannan wa'azi. Na daga ciki shine a ƙaddamar da jihadi irin yadda Shehu Ɗan Fodiyo ya yi. Tare da cewa kai da kake saurare na, bari in marmaza in ce maka, jihadi fa da Musulunci yake magana ba jihadi irin wanda iyayen gidanka Turawan mulkin mallaka da 'yan bokoko suka je a cikin Nigerian history suka rubuta maka akan cewa ma'anar jihadi shine yaƙi na takobi da takobi, a kashe mutane, a tursasa su shiga addini, a kuma ƙwace musu dukiya da mata da 'ya'ya. Ba irin wannan ne muke nufi da jihadi ba. Za mu zo mu bayanin irin jihadin da ya kamata sarakunan ƙasar Hausa su raya, domin shine kakansu Shehu Usmanu ya ainihin ƙaddamar, Allah ya yarda da shi. Jama'ar musulmi, wannan lacca tawa na tsara ta kamar haka. Na yi wa laccar gaɓoɓi guda uku. Gaɓar farko ita ce jihadi a musulunci. Wannan jihadi a musulunci zai zama shimfiɗa ne ga wannan taken wa'azi mai suna jihadin Ɗan Fodiyo ba hawan daushe ba ne. To za mu yi shimfiɗa a kan menene jihadi a musulunci, ma'anar jihadi, hukuncin jihadi a musulunci, falalar jihadi da masu yin jihadi, sannan nau'o'in jihadi a cikin addinin musulunci. Gaba ta biyu ta wannan lacca tawa, zan yi magana akan takaitaccen tarihin ƙasar Hausa kafin zuwan Shehu Ɗan Fodiyo. A ƙarƙashin wannan zan yi magana akan shigowar addinin musulunci ƙasar Hausa, wadda wannan magana ko ta yi rassa guda biyu. Ita ce, ta ina addinin musulunci ya shigo ƙasar Hausa, sannan kuma ta yaya, ma'ana yaushe addinin musulunci ya shigo ƙasar Hausa. Sannan har wa yau a ƙarƙashin wannan zan yi magana akan gudanar da musulunci kafin Ɗan Fodiyo. Shin a ƙasar nan da aka fi sani da ƙasar Hausa a yau, ana yin musulunci kafin Ɗan Fodiyo, ko ko Ɗan Fodiyo ne ya kawo addinin musulunci? A ƙarƙashin waccan gaba dai da zan yi magana akan ƙasar Hausa kafin Ɗan Fodiyo, zan yi magana akan matsayin sarakuna da malamai a ƙasar Hausa game da addinin musulunci kafin Ɗan Fodiyo. Ko akwai sarakuna? Sarakunan nan musulmi ne ko ko baƙaƙen maguzawa ne? Ko akwai musulunci a wannan lokaci? In akwai musulunci, shin akwai malamai? Malaman suna karantarwa, suna da'awa? Shin daga cikinsa an taɓa samun waɗanda suka yi yunƙurin su miƙe su yi gwagwarmaya domin tabbatar da addinin musulunci shi kaɗai a ainihin ƙasar Hausa, ko kuwa babu? Za mu yi maganar wannan insha Allahu ta'ala. Gaba ta uku ta wannan ainihin wa'azi, da ikon Allah za mu yi magana a kan shi kan shi Ɗan Fodiyo sukutun da guda. Abin da nake nufi da wannan maganar ita ce, zan yi magana akan tarihin Ɗan Fodiyo. Menene asalin Shehu Ɗan Fodiyo, daga ina suke, iyayen shi da kakannin shi katin katin, mecece nasabar shi? Abu na biyu, haihuwar Ɗan Fodiyo, yaushe aka haife shi, a ina aka haife shi? Abu na uku, neman ilimin shi, a ina ya nemi ilimi, su waye malaman shi? Abu na huɗu, fara karantarwar shi da da'awar shi, yaushe ya fara karantarwa, yaushe ya fara kiran mutane zuwa ga addinin musulunci? Abu na biyar shine tsarin da matakan da'awar Ɗan Fodiyo. Wane salo Ɗan Fodiyo ya ɗaukar wa da'awar shi? Zuwa ya rana tsaka ya kira wa'azi, da aka ƙi amsa wa'azin, kashe gari ya waye gari yana kashe jama'a? Ɗan Fodiyo tashi ya dubi sarakunan ƙasar Hausa da malaman ƙasar Hausa, ya ce su kafirai ne? Shin wai ma Ɗan Fodiyo shi ya fara tayar da maganar jihadi, ko ko tsogalar shi aka yi ya tashi domin ya kare kanshi? Za mu tattauna wannan insha Allahu ta'ala. Abu na gaba, za mu yi magana akan rubuce-rubucen Ɗan Fodiyo. Ko Ɗan Fodiyo ya rubuta littafai, ko ko wa'azi ya da fatar baki kawai? Za mu yi magana dangane da yadda gidan Ɗan Fodiyo yake, bayani akan matan shi da ƙwarakwaran shi da 'ya'yan shi. Sannan shin Ɗan Fodiyo ci ma zaune ne yana jiran ta annabi ta zo ne, maula ta Sidi, maula ta Balarabe, koko yana da sana'o'i? Za mu yi magana dangane da magana akan sana'o'in Ɗan Fodiyo. Daga nan ne za ka auna kanka a matsayinka na malami yanzu a ƙasar Hausa, ko a ƙasar da aka fi sani da Najeriya a yau. Kaga kana da sana'a ko kuwa sai tsabar malanta. Daga nan ne za ka gane abin da ya sa Ɗan Fodiyo yake iya faɗin gaskiya wadda kai ka santa kana kasa faɗinta. Za mu yi magana insha Allahu ta'ala game da ƙarshen rayuwar Shehu, yadda ainihin wato Shehu Usmanu rayuwar shi da ta zo ƙarshe, Ya fara tunanin yadda al'amura za su faru bayan mutuwar shi. To a nan dattijo in ya zo rasuwa, dole akwai wasu magana da yake gaya wa 'ya'yan shi. To wannan ba dattijo ba ne kaɗai, dattijon malami. Ba dattijon malami kaɗai ba, dattijon waliyi. Ba dattijon waliyi kaɗai ba, dattijon waliyi kuma mai jihadi. Irin wannan mutumin anya zai zo kwanciya ya kwanta kamar yadda inna mai sai da rogo da gyaɗa take, ba siɗi ba saɗaɗa, bai ce wa 'yan bayan shi komai ba? Kalla, Shehu Ɗan Fodiyo yana da wasiya. To mece ce wasiyar Shehu? Ga suwaye wannan wasiya? Game da manufofin Shehu, wacce manufa ta sa Shehu ya tashi yana karantar da jama'a? Ma'ana Shehu ya tashi yana karantar da jama'a ne don ya suna, a ce wannan yaro ya iya karatu, ya iya li'irabi, ya iya tafsiri. Shehu ya tashi ya kaddamar da jihadi ne a kan sarakunan ƙasar Hausa don su Hausawa ne, shi Bafulatani? Ma'ana ya yi jihadi ne don ƙabilanci, ko ko Shehu ya yi ne saboda baƙar fatara da baƙin talauci wanda yake samun Bafulatani idan shanu sun ƙare mishi? Wannan maganar ina faɗinta ne saboda na san haka aka koya wa da yawancin ɗaliban makarantun sakandare da suke karanta Nigerian history, tarihin Najeriya, cewa Shehu ya tashi ya yi jihadi ne, jihadi na irin matalaucin Bafulatani da shanu suka ƙare mai. Ma'ana dai ya yi jihadi ne don tara dukiya. Za mu yi magana akan wannan insha Allah ta'ala. Da ƙarshe za mu kawo rasuwar Shehu Ɗan Fodiyo insha Allah. To sannan sai mu buga wata alamar tambaya a yau da duk malamin da ya kwana ƙasar Hausa da duk wani sarki da ya kwana ƙasar Hausa: ina makomar 'ya'ya da almajiran Shehu a yau? Suna irin aikin Shehu, ko ko suna kwasar dawakai da gudu su ta kewaye gari, su dawo suna zufa suna haki, su ce suna murnar irin wannan lokacin ne kakansu ya jihadi? Ina makomar da jikokin Shehu a yau? Ko 'ya'yan Shehu a yau suna karatu, karatun addinin Musulunci yadda za su iya tashi su aikin kakansu? Ko kuwa lalacewa ta kai lalacewa, iyakarsu boko ko kawai? Sannan ta yaya za mu yi a yau, mu masu da'awa, masu neman juyin juya hali, waɗanda aka fi sani da revolutionarist ko fundamentalist ko terrorist, ta yaya za mu yi a wannan lokacin mu juya ƙasar nan ta zama ainihin wato ta koma tsarin shari'ar Musulunci, ba political shari'a ba, shari'a ta Musulunci wadda za a yi Alƙur'ani da hadisi, ba da ra'ayin wani zindiki da ke Ingila ko wani da ke cikin wata jami'a ta kafirai ba? Shin wani hali za mu bi mu juya ƙasar nan ta koma irin wancan halin? In na samu damar lokaci, insha Allahu ta'ala, waɗannan abubuwan duk zan gabatar da su a yau a wannan ainihin lacca. Sannan daga ƙarshe, waɗannan abubuwan da yawanci sun shafi tarihi. Ni kuma daga kallo na kasancewa ban yi zama a wancan zamani ba, in ma karantar da ni aka yi ko kuma karantawa na yi. To a ka'idar lacca irin wannan, a ina na karanto, wato dole in kawo sabtul maraji'i, littattafan da na duba. Wannan ita ce tsarin ainihin lacca ta ilimi. Ba ka gama magana ba kama ne maka wahayi, kuma ba wahayi ake maka. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Kamar yadda muka ce, jihadi a Musulunci, wannan shine shimfiɗar wannan wa'azin namu. Kalmar jihadi, 'yan bokoko suna ainihin fassara ta da cewa holy war. To mu ba mu yarda da wannan fassarar ba. Wai wani yaƙi ne mai tsarki. Yo, sarkin Maguzawa ma ashe idan ya yaƙi domin girmama gumakan shi, zai iya kiran shi jihadi kenan a ƙarƙashin wannan ma'ana. Kalmar jihadi kalma ce ta Larabci wadda ta samo asali daga aljuhudu, wanda ma'ana aljuhudu shine ainihin at-taqatu wal mashaqqa, wahala.
A Larabci ana cewa jahada yujahidu jihadan wa mujahada idza stafraga wus'ahu. Ana cewa ya jihadi, yana jihadi, ma'ana jihadi in mutum ya kai matuƙa wajen ainihin yin ƙoƙarin shi domin yin wani abu. Amma a cikin addinin Musulunci, jihadi yana ɗaukar ma'ana mai faɗi fiye da wannan. Amma in an so a takura ma'anar, sai a ce ita ce musulmi ya kai matuƙa yadda duk zai yi ya ga ainihin ya bi Allah Maɗaukakin Sarki, ya kuma ƙoƙarin yaɗa addinin Musulunci da gwargwadon ikon shi. To a ƙarƙashin wannan fassarar, mai kuɗi zai iya zama mai jihadi, mai ilimi zai iya zama mai jihadi, mai ba da shawara zai iya zama mai jihadi. Mai kuɗi zai iya zama mai jihadi domin zai ɗibi maƙudan kuɗi ya bayar domin a sai makamai wajen yaɗa, wajen kare addinin Musulunci. Zai iya ɗiban malamai ya tura su su tafi suna wa'azi, suna yaɗa addinin Musulunci. Wannan jihadi ne. Wanda ya gogu da duniyan nan, ya ga jiya ya ga yau, ya NEPU, ya NPC, ya NPN, ya PRP, ake PDP da ANPP a zamanin shi a yanzu. Tsohon zabo kenan, ya wuce a watsa mai tsakuwa a kama shi. Irin wannan ma za a samu shawarwari daga gare shi. Don aka samu tsohon kwami irin wannan ya zauna ya ba da shawara ga matasa wadda za ta shiryar da su zuwa ga yadda za su yi siyada ko su kawo ci gaban addinin Musulunci, wannan dattijo ana iya kiran shi mai jihadi saboda shawarar shi. Kamar wa? Kamar Salmanul Farisi, Salmanul Khairi Ibnul Islami. Salmanul Farisi wani dattijo ne daga cikin sahabbai wanda ya girmi kowa a cikin sahabbai wajen shekaru, domin sai da ya shekara 270 dindi a duniya sannan ya rasu. Wannan maganar haka Al'imamu Ibn Hajar al-Asqalani ya tabbatar da ita a cikin littafin shi Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, kamar yadda Al'imamu Zahabi ma ya kawo ta cikin littafin Siyaru A'lamin Nubala, ya ɗauko ta daga cikin littafin ainihin wato Tarihu Asbahana na Al'imamu Ibn Abi Shaykh. Ya ce malaman Musulunci suka ce Salmanul Farisi sai da ya shekara 270 dindi sa'an nan ya rasu. Amma kuma har a wannan lokaci in ka dube shi da tsabar idonka sai ka ga bai wuce ɗan shekara 50 ba, ma'ana kwage ne. Kwage ne. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To sa'ad da aka zo yaƙin Khaybar, yaƙin Khandaq, Ghazwatul Ahzab, kafiran duniya baki ɗaya, ba Northern Alliance fa suka yi a wancan lokacin ba, International Alliance suka yi, suka haɗe kai duk kafiran duniya da Kiristoci da Yahudu da baƙaƙen maguzawa da kai suka haɗu akan cewa su je su ritsa Annabi a garin Madina su kashe shi domin su kawo ƙarshen addinin Musulunci, kowa ya huta. Suka ritsa garin Madina, aka shiga aka fita, sahabbai hankalinsu ya tashi. Annabi ya tara sahabbai ya ce, to yanzu fa ana neman shawara ce, mecece mafita? Domin wannan yaƙi ne wanda yake makami ba zai yi shi ba, amma muna neman shawarar yadda za mu fara tukuna, ta yaya za a ɗiga ɗan baɗin wannan yaƙin? Salman Farisi ya ɗaga hannu. To ka ji abin da nake nufi, kaga shi tsohon kwami ne, ya daɗe a duniya shekara 270, duk wata shawara, duk wata kifa ɗaya kwala ya ganta ya haye. Ya zauna hannun Kiristoci, ya zauna hannun Yahudawa, iyayen shi baƙaƙen maguza ne masu bautar wuta. Saboda haka akwai shawarwari da yawa a kan shi. Sai ya ce, mu a ƙasar mu ta Farisa, idan maƙiya suka ritsa mu, sai mu bi mu haƙa ƙaton gwalalo. Wannan na yi muku Hausar Kanawa kenan. Ƙaton rami, ƙaton rami a jikin ganuwar garin, sai mu ɗibo sojoji, sai mu kewaye saman ganuwar garin, yadda in maƙiyi ya zo zai hauro katangar ba za ta yi daɗin haurowa ba, domin rami ne a ƙasanta. In kuma ya ce zai mata bibango, ya biyo ta dalla-dalla ya kamo, kafin ya zo sojojin nan sun watso shi ƙasa. Annabi ya karɓi wannan shawara, sallallahu alaihi wasallam. Aka zo ana haƙa ainihin Wannan rami, sahabbai suna waƙa, suna bayyana mubaya'a su ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna wa Annabi kirari, suna cewa: "Nahnu alladhina baya'u Muhammadan alal jihadi ma baqina abada." Mu muka yi Muhammadu mubaya'a akan jihadi matuƙar muna da rai har abada. Annabi ya fito, da ya ji waƙa ta yi waƙa, sai ya ce: "Allahumma fansuril ansara wal mujahidin, ya Allah ka taimaki Ansarawa da mujahidai." Wannan abin da Annabi ya gani ya ba shi sha'awa. Yana cikin kewaya su sai aka zo wani dutse ya kafe a ƙasa, an kasa ciro shi. Sai Annabi ya ce, "Ku kauce." Sai ya karɓi diga, gatari, da ya doka wa dutsen sai wuta ta ƙyasshi sai ta fito. Sai ya ce, "An nuna mana mun ci Farisa." Ya sake dukan dutse, sai ainihin wuta ta sake tashi, sai ya ce, "An nuna mana mun ci ƙasar Rom." Munafukai sai suka ce, "Kaji kuri, muna nan an ritsa mu mun kasa kwata kanmu, wai a ce mun ci America da Japan, kaji ƙarya." Kamar haka ne fa waɗannan dauloli a lokacin, kamar yadda America ce take da ƙasar Japan da irin waɗannan kafirai ne yanzu. Munafukai kenan, suna faɗin haka ne saboda rashin imaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda su kashe zuciyar muminai. Allah maɗaukakin sarki ya sa Annabi ya ƙarfafi zuciyar muminai. An gama haka wannan rami, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin ɗaga hannu ya addu'a. Da Allah ya tashi sai ya doko wata irin iska mai ƙarfi, kafiran nan suka kwashe da gudu malam. Abu Sufiyana a lokacin shine shugaban arnan Makka, shine kwamandansu. Da gudu ya lafa rawanin shi ya gudu. Can da suka gudu, mutanen Makka guguwa ta fatali da tantunansu da 'yan rumfunansu. Sai wata mace mai kamar maza sai ta rarrafo, sai ta ɗauki tutarsu sai ta kafa, ta tashi tutarsu. Sai mutanen Makka, duk wanda ya gudu kuma da ya ɗan ga tuta ta tsaya, sai ya ɗan dawo da rarrafe, ya ɗan tsuguna, sai ga mace ce a gindin tutar take abin. To Balarabe kuma shi dama yana son ya gane wani abu da ka taɓa yi ne don ranar gori ya maka. To Abu Sufiyana kamar Bush yanzu, a ce Bush ya rarrafo ya taho ƙarƙashin wata tuta da mace ta riƙe. Kaga in mu muka ga haka, to ba shakka wannan zai shiga cikin waƙa. Lokacin da musulunci ya ƙarfi, Annabi ya samu daga cikin waɗanda ke kare shi akwai mawaƙa, akwai Abdullahi bin Rawaha, akwai Hassan bin Thabit. To shi Abdullahi ɗan Rawaha ɗan Makka ne, saboda haka ya san uwar kowa, ya san uban kowa. In ka taɓa Annabin ya tashi maka waƙa, ba sai ya binciki tarihinka ba. Ya san sanda ubanka ya taɓa sata bunsuru, aka kama kawunka yana kwartanci, duk ya san wannan tarihi, sai ya zuba a waƙa, ba sai an wahalar da shi ba. Amma Hassan ibn Sabitin shi ɗan Madina ne, bai san tarihin kowa a Makka ba. Don haka in ya zo zai yi zambo sai ya rikice. Sai Annabi ya ce, "Duk wanda za ka yi wa zambo, ka zo ka tambaye ni, ni ɗan Makka ne gaba da baya, wa walidin wa ma walada, na san tarihin kowa." To wannan labari sai ya zo ga Annabi, ai Abu Sufyan ran nan da ya kwashe da gudu, sai da ya ji labarin tutar su ta tsaya, sannan ya dawo da rarrafe, ya zo ya samu mace ce ma ke ƙarƙashin tutar. To ran da Hassanu ya tashi zai musu waƙa fa, sai da aka saka wannan a cikin waƙa. Ya ce: "Ala abligh Aba Sufyana anni mughalghalatan faqad bariha al-khifa'u, fa inna suyufana tarakatka abdan wa abdud dari sadatuha al-ima'u." Ya ce, jama'a musulmi, ga wasiƙa a kai wa Abu Sufiyana. Abu Sufiyana, asirinka ya tono. Mughalghalatan, ya ce, faqad bariha al-khifa'u fa inna suyufana tarakatka abdan. Takubban mu sun mai da kai bawa. Wa abdud dari sadatuha al-ima'u, bawan da mace ce shugabar ku. Wannan tarihi ne, sai an yi fashin baki, shi ne waccan magana. Tun daga ran da aka yi wa Abu Sufyan waƙar nan bai sake fitowa ba, domin Balarabe yana cewa almautu lal'ar. Balarabe da abin kunyar da za a yi mishi waƙa gwamma ya mutu. Saboda haka tun daga ran da aka yi mishi wannan waƙa ya tabbatar wani asiri ne na ɓoye ya fito. To bai sake fitowa waje ba sai ran da ya musulunta. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To saboda haka Na kawo wannan ne kaɗai don waccan magana ta Salmanu. Yanzu Salmanu da shawara ya bayar aka ɗaga addinin Musulunci. To wannan shawarar jihadi ce, iya abin da nake so ka gane ke. Jama'a Musulmi, mun gane wannan da kyau ko? Shari'ar Musulunci ba shari'a ce ta 'yan takife ba, wadda za ta ce ku je ku ci gaba da kashe arna, in ba haka ba su musulunta. Ba haka ake ba. Sa'ad da Annabi ya zo da wa'azi ya fara, sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukakin sarki da ya karantar da shi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Waɗannan ayoyi guda biyar da suka sauka aka karantar da Annabi ya tashi karatu ya nemi ilimi. Da ya dawo sai ya lulluɓa saboda jin tsoron mala'ikan da ya kawo mai wancan saƙon. Yana kwance sai kuma ya ji ana ya ayyuhal muzammil qum fa'anzir, ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. Waɗannan ayoyin sai suka sauka. Yana kwance yana lulluɓe, sai Allah ya ce mishi ya kai da ka lulluɓa tashi, ba lulluɓa za ka yi ba, ka tashi kai wa'azi, ka girmama Ubangijinka, ka ƙaurace wa gumaka, ka tsaftace tufafinka, ka yi haƙuri da umarnin da Ubangijinka zai ci gaba da maka nan gaba. Waɗannan ayoyi da suka sauka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya tafi bayan garin Makka, ya hau kan dutse ya fara kiran Larabawa dangi-dangi, jama'a jama'a. Aka ce lafiya, yau Muhammadu ne yake kiran al'umma. Sai da aka taru gaba ɗaya, ya ce ya ku mutanen Makka, na taɓa muku ƙarya? Suka ce a. Kun taɓa tuhumata da ƙarya? Suka ce a. In na ce muku Allah ya aiko ni, ni annabi ne, za ku yarda? To gashi dai bai taɓa musu ƙarya ba, balle su samu damar ƙaryata shi karan farko. Amma kuma wannan gaskiyar da ya zo da ita ta yi nauyi, domin wanda bai taɓa wa mutum ƙarya ba zai fara ƙarya ranar farko ya fara da Allah? To sai magana ta yi masa nauyi, sai suka yi shiru. Sai Abu Lahab ya ɗaga yatsan shi yana tabban laka ya Muhammad, ali hadha jama'atana, Allah wadaranka ya Muhammad, dan wannan ka tara mu. To Allah shi yake wa annabin shi yaƙin maimai, da ka taɓa annabi yanzu Allah zai kace-kace da kai. Na haka ɗan wuta na farko a Musulunci shine Abu Lahab. Sai Allah ya ce tabbat yada Abi Lahabin wa tabbe, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Allah ya kace-kace da tun daga hannun da yake nunawa har sauran jikin nashi. Matar shi ma da take yawo tana haɗa maza da mata faɗa akan sun musulunta, Allah bai rangwanta mata ba. Wannan tarihin da'awar Musulunci ke. Annabi ya fara ya ci gaba da da'awa, yana wa'azi. Mutanen Makka wasu su ji su bi, wasu su ji su ƙaryata, wasu su ji su yi shiru, su ce abin na Muhammadu ne akwai ban mamaki, bai taɓa ƙarya ba, amma kuma zai fara zai wuya fara da Allah. To amma kuma wannan abu in gaskiya ne, a ja'ala al-alihata ilahan wahida, duk allolin nan kuma guda 360 da ke saman Ka'aba a ce ƙarya ne, a ce Allah ɗaya? Kai, inna hadha la shay'un ujab, wannan abun mamaki ne. In hadha illa shay'un yurad. Kai, wannan dai Muhammadu fa yana da wata manufa, a yi a hankali. Haka sai abin ya faru, wasu suka ƙaryata, wasu gaskata, wasu suka shiga cikin shubuha. Annabi bai rage ba, sai ƙarawa yayi, sallallahu alaihi wa sallam, fil akhirati wal ula. Wa'azi yake. Kawuncan nashi Abu Lahab, tunda Allah ya tsine mai albarka, sai ya ce to bari ya ci gaba da barna. Annabi na wa'azi, Abu Lahab yana bin shi, yana cewa kar ku yarda da shi, ɗana ne, ubanmu ɗaya da uban shi, ni ban yarda ba, ku za ku yarda? Haka ya rinka wa Annabi warwara, Annabi na tufkawa. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Me ya biyo baya? Ƙarshe da rikici yayi rikici, Annabi in yana wa'azi sai ya zan har tashi ake ana dukan shi. Wata ran yana wa'azi a wurin Ka'aba, suka tashi suna dukan shi, sai da Abubakar ya miƙe ya ce a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum? Sai ku tashi za ku kashe mutumin da ya zo muku da gaskiya daga Ubangijinku? Ku bar shi, in maƙaryaci ne, ƙaryar shi ta kai kanshi. Idan mai gaskiya ne, abin da yake faɗi zai same ku. Wata ran Annabi ya zo yana sallah a Ka'aba, tsoffin banza na Makka suna zaune suna shan burkutu, suka ainihin ce, wani irin wulaƙanci muke gani a gabanmu, muna shan burkutu a ce kuma ana sallah? Yoya haka za ta yi? Waye zai je kwaso kashi da mahaifar raƙumar da aka yanka a anguwa kaza ya zo ya bari sai Muhammad ya yi sujuda ya ba mishi aka? Sai aka samu wani ashqal qaumi idhin ba asa ashqaha, wani matsiyacin cikin wannan al'ummar, kamar yadda matsiyacin cikin al'ummar ainihin Annabi Salihu ya yanka taguwa, aka samu matsiyacin cikin wannan al'ummar shi kuma ya tashi ya je ya ainihin kama wannan ainihin kashin raƙuma da mahaifa da aka yanka, ya zo ya ɗibo ya bari sai da Annabi ya sujuda sai ya yaɓa mishi. Annabi yana jin wannan wulaƙanci ya yi lif, ya yi shiru. Ibn Mas'udin yake ruwaito wannan hadisi a cikin Sahihul Bukhari, Kitabul Masajidi, ya ce, ina ji ina gani ana mai gida na wulaƙanci, ba zan iya rama mishi ba, ba zan iya magana ba. Ya ce sai na kwashe da gudu na je na gaya Fatimatu Zahara, na ce ki zo ga tsoffin banzan cancan su ne wa Annabi wulaƙanci, ke mace ce, in kika zo ba su taɓa ki. Fatima ta zo ta tsaya ta kwashe wannan ƙazanta ta zubar, ta koma ta zazzage su. Suka ci gaba da ainihin shan giyarsu suna dariya suna kai ne shi, kai ne shi. Annabi ya tashi duk da ƙazanta a jikin shi. Annabi na ɗago kai sai ya ɗaga hannu, Allahumma alaika bi Quraish, Allah ka kama Qurayshawa, Allah ka kama wani da wani. To kuma sai suka yi daina dariya, domin duk kafircin mutumin Makka ya san addu'a a wurin ɗakin nan tana karbuwa. Dan tun a jahiliya aka cuce ka sai ka kullo Ghana Must Go ɗinka ka taho nan. To wanda ya cuce ka yana jin Ka'aba za ka taho sai ya ce a yau kai kuma abin da Allah ya ba ina abin da zafi haka za ka kai ni gaban Allah ka ga Allah mene maka, zo ka karɓi kuɗinka. Tun a jahiliya azzaliman jahiliya ba su yadda a zo a durƙusa gaban Allah a nan Ka'aba a yi musu addu'a. Amma yanzu azzalimai yanzu wallahi in akwai inda ya wuce Ka'aba daraja, in za ku tafi sai ma su yanka muku tikiti, saboda gaba ɗaya ba sa shakkar Allah. Saboda haka wannan shine irin wulaƙancin da Annabi ya rinka fuskanta. Sahabban shi a ƙwace musu mata, a kore su daga gidaje, a ƙwace musu rumfar kasuwa, a murɗe musu gonaki, a kama su a hanya a dake su. Da wulaƙanci ya wulaƙanci, al-Imam Muslim ya ruwaito hadisi, sai wani sahabi ya zo ya ce, ya manzon Allah, ba ka ga wulaƙancin da ake mana? A dake mu, a ƙwace mana mata, a ƙwace mana dukiya, ba za ka roƙa mana Allah ba? Annabi yana kwance ya tada kai da wani bargo a Ka'aba, sai ya miƙe ce, kun cika gaggawa, yau me aka yi muku daga an ɗan mare ka ko an harare ka ko an zage ka? Mutanen da da za su musulunta a kama mutum a sa zarto a tsakiyar maɗigashi, a ce ko ya ridda ko a tsaga shi biyu, ba zai ridda ba sai a tsaga shi biyu. Yau kuma aka yi muku yanzu? Ya ce ku yi haƙuri. Ya ce wannan addini sai Allah ya tsaye da shi, sai Allah ya zaunar da addinin lafiya. Mutum ya koro dabbobin shi tun daga Hadramaut, ƙasar Oman ta yanzu, har ya kawo Madina, ba wanda yake tsoro daga Allah sai dai kura kar ta faɗo mishi, amma ba ya tsoron wani kafiri. Ya ce ku yi haƙuri, kuna da gaggawa ne. To ayoyi sai suka fara sauka, Allah yana cewa Annabi, wasbir li hukumi rabbika fa innaka bi a'yunina. Ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka, tsarin Ubangijinka ne, sai an sha wuya addinin yake zama. Allah ya ce muna ganin ka da idanuwanmu. Allah ya sake saukar da ayoyi, fasfah anhu wa qul salamun fa sawfa ya'lamuna. Ka rinka yin haƙuri, ka rinka kau da kai. Duk sa'ad da suka gaya maka bakar magana, kai ka ce zaman lafiya. Allah ya ce amma ba da daɗewa ba za su ga sakamakon aikinsu. Allah ya ce fasfahi safhal jamil, ka rinka yafewa kyakkyawar yafewa. Allah ya ce wa qul lil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyam Allah. Faɗa wa muminai su rinka kau da kai game da abubuwan da kafirai suke musu, don kafirai ba su yi imani da Allah ba, balle su sa rai da wata rana da za su haɗu da Allah. A wannan lokacin duk haƙuri ake bayarwa. Allah bai ce a yaƙe su ba, Allah bai ce a tsaye musu da jihadi na takobi da takobi ba, sai dai jihadi na da'awa, a kira su zuwa ga addinin Musulunci. Da tafiya ta fara ainihin tafiya, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya fara ainihin ɗagawa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama tuta. Allah ya ce, Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu. Kai sanarwa ga waɗannan sahabbai bayin Allah musulmi da ake cutar su akan cewa lallai fa an zalunce su, kuma Allah yana sane da an zalunce su. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir, kuma lallai Allah mai iko ne akan ya ainihin ba su nasara. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin. Waɗannan sahabbai su ne bayin Allah da aka fitar da su daga cikin gidajensu ba dan sun cancanta a kore su daga gidajen ba, illa an yaqulu rabbuna Allah, sai kadai dan sun ce Allah ne Ubangijinmu. Walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd lahuddimat sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajid yuzkaru fiha ismullahi kathira. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba dan wasu mazaje ba waɗanda suka tsaya domin kare addinin Allah, da duk wani wurin ibada an rugurguza shi, tun daga cocina na ibadun Kiristoci, tun daga cocina na ibadun Yahudawa, har masallatai da musulmai suke ambatan Allah ambato mai yawa. Ba dan an samu masu jihadi ba, da ba wani wurin ibada da za a samu duk duniya. Jama'a, bari muku kyakkyawan misali a wannan zamanin ku gane ma'anar ayan nan. Tsohuwar tarayyar Soviet, wadda ƙasar Rasha ta mamaye ƙasashen musulmi masu ɗimbin yawa irin su ƙasashen Kosovo da ƙasashen Bosnia da makamantansu, Chechnya da sauransu. Waɗannan ƙasashe ne da ke cike da musulmi waɗanda sun musulunta tun zamanin Khalifa Usmanu, Allah ya ƙara mishi yarda. Amma da ƙasar ta danne su, sai da aka waye gari a yau da nake maganan nan, masallacin Al-Imamul Bukhari ya zama disco center, wurin kaɗa disco ne, gayu ne suke rawa. Duk wuraren ibada an rusa su, domin su waɗannan mutane masu aƙida ta ƙasar Rasha ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da Kiristanci ba, ba su yarda da Yahudanci ba, ba su yarda da Musulunci ba. Su gaba ɗaya ba su yarda da akwai wani addini a bayan ƙasa ba, balle akwai Allah. A nan ne aka samu wani malami ya shiga cikin firamare aji 6 yana karantarwa, yana son ya juyar da hankalin 'ya'yan musulmi ya nuna musu babu Allah. Sai ya rinka nuna musu da misalai na kusa da su. Sai malami ya ɗaga dasta ya ce, "Yara, mecece wannan?" Suka ce, "Dasta, abin share allo." Ya nuna allo, "Me wannan?" Suka ce, "Allo." "Me wannan?" Kujera. Duk abin da ya nuna sai ya ce, "Ashe akwai wannan abu tun da kuna ganin shi." Yara suka ce, "Haka ne." Malamin firamare ya ce, "To ina Allah? Kuna ganin shi?" Yara suka ce, "A'a." Sai ya ce, "To babu Allah." Shimfiɗar da ya musu kenan. Sai aka samu wani ɗan musulmi wanda ya sha aƙida ya batse. Sai ya da yake su can ƙasashe ne na 'yanci, ba irin ƙasashenmu nan malami ya magana ba ka da damar kai ainihin raddi ba. Sai ya miƙe ya ce, "Ni ma ina da tambaya, yara." Ya nuna allo ya ce, "Yara, me wannan?" Suka ce, "Allo." "Ashe akwai allo?" Yara suka ce, "Haka ne." "Me wannan?" Dosta. "Yo, ashe akwai dosta?" Suka ce, "Haka ne." "Me wannan?" Tebur. "Yo, ashe akwai tebur?" Yara suka ce, "Haka ne." Sai ce, "To yanzu jama'a, ina hankalin malam? Kuna gani?" Suka ce, "A'a." Sai ce, "To malam ba shi da hankali kenan." Jama'a, ku gane wannan. Kun ga tunda logic ne ko? Ai logic, dabara bata wuce dabara. Wannan yaro da wannan hikimar tashi ya kwaci 'ya'yan musulmi a wannan ƙasa. To haka suka rinka yi sai da suka rinka ganin suna rugurguza masallatai da makarantun Islamiyya da coci-coci na Yahuda da Kiristoci. A nan ne za ka ga musulmi sun je taro wurin Kiristoci a coci ranar Lahadi da ranar Asabar. Kiristoci ranar Juma'a su zo su tsaya ƙofar masallacin Juma'a, a sauka sallar Juma'a su zo taro, saboda yanzu wata da'awa ta zo wadda gaba ɗaya za ta rusa su. Don haka yanzu haɗin kan musulmi da kafirai ake nema, Kiristoci. Ku karanta littafin Sa'idu Hawa, Allahu Jalla Jalaluhu. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To jama'ar musulmi, kun ji Allah ya ce ba dan an samu wasu tsayayyun mazaje ba, to da tuni an rugurguza cocina da masallatai waɗanda ake ambatan Allah. Amma sai Allah ya ce, "Wala yansuranna Allahu man yansuru." Duk wanda yake taimakon Allah sai Allah ya taimake shi. Inna Allah laqawiyyun aziz. Allah mai ƙarfi ne, gagararren ƙarfi. Allazina in makkannahum fil ardi, bayin Allah nagari waɗanda ke taimakon addini su ne waɗanda in muka ba su mulki a bayan ƙasa, Aqamus salata, za su tsaye da sallah yadda ake yin ta, sa'ad da ake yin ta, idda ake yin ta. Wa atawu zakata, su ba da zakka yadda ake yin ta, sa'ad da ake yin ta, su ba waɗanda suka cancanta. Wa amaru bil ma'rufi, su umarni da kyakkyawan aiki. Wa nahau anil munkari, su hana mummunan aiki. Walillahi aqibatul umuri, ƙarshen al'amura duk baki ɗaya na Allah. Wannan aya ita ce ayar farko wadda ta sauka a Ƙur'ani a garin Madina, wadda take ɗaga wa musulmi tutar to lallai akwai wani abu na nan zuwa wanda nau'i ne na jihadin bugi in buga. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? A cikin wannan ayar akwai abubuwa guda uku. Abu na farko shine Allah ya nuna muminan nan yana sane da ana zaluntar su, saboda an kore su daga gidajensu, an ƙwace musu dukiya, an ƙwace musu mata, ba don komai ba sai don sun yi imani sun ce Allah ne ubangijinsu. Abu na biyu, Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ba don wasu mazan ƙwarai ba, to da tuni ma ba a wata ibada a bayan ƙasa da sunan Allah. Abu na uku, Allah Maɗaukakin sarki yake nuna cewa abin da ke kai muminai ga matuƙar nasara ita ce tsayar da sallah, ba da zakka, da umarni da kyakkyawa, da hana ainihin mummuna. Jama'ar musulmi, ku yi haƙuri, wannan shimfiɗa ce nake a gurguje nake yin ta, domin matsalar jihadi mun taɓa yin wa'azi akan menene jihadi a musulunci. To ina ɗan yi mana wannan ne a matsayin tunasarwa. To a shekara ta biyu, wadda malamai na usulul fiqi suka fi saninta da amu tashri'i, shekarar kafa shari'o'in musulunci, a wannan shekara Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta jihadi. Ayar farko da ta sauka ita ce Allah ya ce: "Kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum." An farlanta muku jihadi, yaƙi, ko da yake kuna kyamashi. "Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum." Amma so da dama kukan kyamaci abu shine alheri gare ku. "Wa asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrun lakum." So da dama kukan kaunaci abu ya zan sharri ne gare ku. "Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Allah shi ke da ilimi, ku ba ku da ilimi. Wannan ita ce ayar farko da ta fara sauka game da ainihin farlanta jihadi. Ta sauka a ainihin shekara ta biyu. To shi jihadi, saboda yadda shari'ar musulunci take da nazari kyakkyawa, bata farlanta shi akan kowa da kowa ba, sai da ainihin ta kasafta abin tsari-tsari. Daga cikin al'umma akwai waɗanda jihadi ya zama wajibi a kansu, wajibi na wajabci, shi ake kira fardu aini. Waɗanne irin jama'a ne waɗannan? Su ne al'ummar musulmin da maƙiya suka faɗo suka ritsa su. To a wannan halin, hatta mace da ke cikin gida za ta fito da muciya ko taɓarya ta tsaya a ƙofar gida. Ba a rage wa kowa ba. Ko balatu wukar albasa ka samu ka saka aljihun wando, in ta ritsa maka wani wuri ka yanki wani. Duk yadda za a yi a irin wannan halin, kowa jihadi wajibi ne, domin wannan jihadi ne na tunkuɗa maƙiya waɗanda suka tayar ma rugurguza ƙasar addinin musulunci. Irin jihadin da yake wajibi a kan musulmi, musamman da ke ƙasar Iraki a yau, dole ne su tsaya su gwagwarmaya su ga sun kori arna, kafirai, Yahudawa, Kiristoci, mutanen ƙasar Amerika da su da 'yan tawagarsu, ba don kuma don su tsarkake ƙasar Allah daga kafirai maƙiya Allah. Jama'a, mun gane wannan ko? Wannan kenan. To bayan wannan, Allah Maɗaukakin sarki a cikin hikimar shi sai kuma ya shar'anta jihadi ga wasu, ya zama fardu kifaya, shine in wasu suka tafi ya faɗa akan wasu. Wannan shine jihadin faɗaɗa ƙasashen musulunci, jihadi na da'awa, jihadi na nuna wa duniyar musulunci mai musulunci yake ciki. Wasu su tafi, wasu kuma su tsaya a gida. Wannan shine ainihin isharar da Allah Maɗaukakin sarki yake a cikin Alƙur'ani, a inda yake cewa: "Wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa." Bai dace ga mu'mine baki ɗayansu su fita ainihin jihadi ba. "Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun." Ba daidai ba ne duk musulmi su yoye su fita su tafi jihadi, sai dai a samu wasu su fita, wasu kuma su tsaya koyon addini, yadda in waɗancan suka dawo, waɗannan sai su ainihin karantar da su addini ɗin, domin su ainihin bi dokar Allah baki ɗaya. Jama'ar musulmi, wannan shine tsarin musulunci game da ainihin wato shar'anta shari'a ta ainihin jihadi.
Kamar yadda na faɗi a ɗazu, ba kowa aka farlanta wa jihadi ba. To suwa kenan aka farlantawa? Nau'i na farko na daga waɗanda aka farlantawa jihadi, musulmi ne su kaɗai suke jihadi. To musulmin dole sai an samu namiji sannan yake zama wajibi a kan shi. Ma'ana jihadi a nan ba wajibi ba ne a kan mace. Namiji mai hankali, balagagge, lafiyayye, wanda ba gurgu ba, ba makaho ba, wanda kuma yake da wadatar da za ta ishe shi ya bar wa iyalan shi sannan ya guzurin da zai tafi har ya dawo. To waɗannan irin nau'in su ne jihadi yake wajibi a kansu. Da muka ce jihadi farilla ne akan musulmi, kafiri baya zuwa jihadi. Musulmi namiji, mace tana iya zuwa jihadi, amma ba dan te jihadi a aikace ba, sai dan su yi wasu hidindimu, kama a samu waɗanda za su rinka dafa wa musulmi abinci, su rinka ainihin kula da waɗanda ake jiwa rauni daga cikin sojojin musulunci. Aisha da Ummu Salama sun ce suna yin haka idan an tafi jihadi. Mai hankali, mahaukaci baya zuwa wurin jihadi. Baligi, yaro ba farilla ba ne je wurin jihadi, amma in ya ce zai je sai a bashi. Kamar yadda aka samu cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Umar yana daga cikin yara ƙanana da suke zuwa jihadi tun ba su balaga ba. Akwai kanin Sa'ad bin Abi Waqqas, ya je jihadi yana shekara 16 aka kashe shi. Wani daga cikin ainihin sahabbai ya so ya je jihadi yana ƙarami, sai Annabi ya ce mishi kayi ƙanƙanta. Sai ya koma gida yana kuka, sai ya je ya samu mijin mahaifiyar shi, ya ce yaya Annabi zai hana ni zuwa jihadi bayan ga wani an ƙyale shi ya tafi, kuma in mun yi faɗa da wani ina kayar da shi? Sai shi mijin uwar ya je gaya Annabi cewa ɗan gidan matata ya ce kaza kaza kaza. Annabi ya ce ka kawo shi. Da aka zo da shi sai ya ce tun muna ƙanana in mun yi dambe da Abdullahi ɗan Umar ina ka da shi, ya za a ce shi ya tafi ni kuma a ƙyale ni? Ai tsawon kafa ya fi ni kawai. To sai Annabi ya ce to ku yi damban a nan mu gani. Cikin masallaci so kama kokowa, sai ya ɗauki Abdullahi ɗan Umar ya liƙa da ƙasa. Sai Annabi ya ce to dukkan ku ku tafi, kai kwage ne, kwaganta ka ta kai ka, kai kuma tsawon kafa kai kai ka. So da haka ko yaro ƙarami ya ce zai je jihadi, za a ainihin bar shi da ya ainihin je jihadin nan, amma ba a matsayin farilla ba, a matsayin an ƙyale shi ya je domin zuciyar shi ke ƙarfi. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Allah ya ce laisa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal maridi harajun. Babu laifi ga makaho ko ga gurgu ko ga mara lafiya in ba su je ainihin jihadi ba. Idan ka fahimci yadda muka kasafta jihadi a baya, kai ɗan uwana da kake saurare na, cewa akwai jihadi na fardu ainin, akwai na fardu kifaya, to wannan shi ke lazimta wani kaso na jihadi. Game da harkar jihadi akwai neman izinin iyaye. Idan uwarka da ubanka suna da rai, ko uwarka na da rai ko ubanka na da rai, in za ka tafi jihadi, irin jihadin fardu kifaya, jihadin faɗaɗa ƙasashen musulunci, sai in babanka ya maka izini. In ba haka ba, ba za ka je ba. Sai in uwarka ta maka izini. In ba haka ba, ba za ka je ba. In ɗaya daga cikin iyaye maka izini, ɗaya ce bai yadda ba, dole ka janye, ba za ka je ba. Domin izinin ba lallai ba ne ka je, amma barin lallai ne ka bari. Kana da uwa da uba suna da rai, sai aka ce za ka tafi jihadi, jihadin faɗaɗa ƙasashen musulunci. To a nan sai mahaifiyarka ta ce ta yadda ka je, sai babanka ya ce bai yadda ka je ba, to ba za ka je ba. Ko akasin haka, mahaifinka ya ce ya yadda ka je, babarka ta ce ba ta yadda ba, ba za ka je ba. Allahumma malamai suka ce sai in limamin musulmi ne ya ayyana sunanka, ya rubuta sunanka cewa kana daga cikin sojojin da za su je, to a nan kuma dole iyayenka su ƙyale ka ka je, ko da ba su barka ba za ka tafi. Karanta littafin Minhajul Muslim na Al'allamatu Abubakar Aljazairi. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To jama'a, wannan shine tsarin musulunci game da al'amarin da yake ya shafi jihadi. Idan muka zo muka ce za mu magana akan falalar jihadi da masu jihadi kuwa, to gaskiya masu jihadi sun kwashe kashi, sun kwashe gyara.
Ba su bar wa wanda baya jihadi komai ba. Don haka a cikin hadisin da al'imamu Ahmad da Muslim suka ruwaito, sahihin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutumin da ya mutu bai yi jihadi ba, zuciyar shi ba ta taɓa ƙyanƙyasa mai tunanin ya yi jihadi ba, to in har ya sake ya mutu a irin wannan hali, ya yi mutuwa irin mutuwar maguzawa, irin mutuwar baƙaƙen arna, mutuwar jahiliya, mutuwar da ba a taɓa jin labarin musulunci a ita ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, Imamu Muslim ya sake ruwaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da zuciyar shi take kaɗa mai, take riya mai game da jihadi, sai ya mutu bai taɓa jihadi ba, ko da akan keson shi ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce Allah zai kai shi matsayin masu mutuwar jihadi a ranar alkiyama aljanna. Kaga wannan daraja ce. Na daga cikin darajojin mai jihadi, al-Imam Bukhari ya ruwaito hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce mutumin da aka yanke shi a wurin jihadi, jinin nan da yake zuba, ranar alkiyama zai tashi jinin yana zuba da kalar jini jawur, amma ƙanshi kuma ƙanshin miski. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Ƙanshin turaren miski, turaren da ko a aljanna babu ishi. Wannan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ke. Alƙur'ani ko Allah cewa yake: Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih wa dhalika huwa al-fawz al-azim. Wannan aya, ko da Allah bai taɓa saukar da wata aya game da falalar jihadi ba, Allah wannan kaɗai ta isa. Allah ya ce inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah ya cinikin rayuka da dukiyoyin muminai. Ciniki ne mai jihadi ake neman ya kulla da shi da Allah. Cinikin za ka ɗibi kuɗinka ne ka bayar ka tafi jihadi, ko ka bayar a tafi jihadi, ka ɗauki ranka ka tafi jihadi, shine cinikin. Sannan kai kuma kuɗin da Allah zai biya ka, Allah zai biya ka ne da aljanna, bi anna lahumul janna. To amma a wacce kasuwar duniya za a ainihin yi wannan ciniki da kai da Allah? Sai Allah ya ce yuqatiluna fi sabilillahi, a fagen jihadi, a wurin yaƙin da addinin Allah. Fa yaqtuluna, muminai su je su kashe, wa yuqtaluna, a kashe su, wa'adan alaihi haqqan, wannan tabbataccen alkawari ne Allah ya azawa kanshi. Fit taurati, yana nan rubuta cikin Attaura, wal injili, da Injila, wal Qur'an, tabbatacce ne a cikin Alqur'ani da Allah ya sauko da fiyayyen halitta. Wa man awfa bi ahdihi min Allah. Sai Allah ya tsaya a nan, ya aje alamar tambaya, ya ce dan Allah ya ku jama'a, wa ya fi Allah cika alkawari? Wannan ciniki ne tabbas, ranar kiyama ranar biyar ka. Karka taba tunanin alkawari ne irin na 'yan siyasa. Alkawari ne tabbataccen alkawari. Gashi yake cewa dan Allah wa ya fi Allah cika alkawari? Babu. Sai Allah yake fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atu bi. Albishirinku ya ku masu jihadi, Allah zai biya.